Allah ya ji kan Malam Albani. Ya Allah, ka buɗe kabarin shi, ka turo mishi dubban ni'imomi, ya Allah. Da shi da matarsa da ɗansa Abdullahi da matar shi Ummu Abdulbar. Daga cikin wasiyoyi da yi na ƙarshe-ƙarshe game da malamai da ɗaliban makarantar Albani Science Academy, aka samu a rubuce a cikin taron da ya niyya yi da su ranar Lahadi, ya ce dole ne a kula da sallah, dole ne malamai su kula da cewa ɗalibai suna yin sallah akan lokaci, irin wasiyar Sayyidina Umar. Jama'a, sallah tana da matuƙar muhimmanci. Kowa ya tabbatar cewa ya gyara alaƙar shi da Allah ta hanyar kulawa da sallah a cikin jam'i a kan lokaci, da cika komai da yake da alaƙa da ita na tsarki da natsuwa da ainihin hai'a da khushu'i da yin zikirori da addu'o'i da dagewa wajen halarto da zuciyarka cikin sallar, da kuma ƙoƙarin kwatanta hai'ar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar shi. Ta nan ma dole ne a baiwa wannan bijimin malami namu credit. Allah Ubangiji ya gafarta mishi. Babu shakka, kamar yadda Nasiruddin Albani ya raya irin sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar rubuta Sifatus Sala, haka Malam Muhammad al-Awwal Adam al-Albani, muhaddithuna wa shaykhuna, rahimahullahu wa afa anhu, haka ya raya karantar da littafin ainihin wato a Sifatus Sala. Ba wai karantarwa kuma kadai ba, ya tsaya ya tsefe karatun tuntuni ma, tun yaushe ma aka wannan karatun aka wuce, tun late 90s ya tsefe karatun a cikin kasusuwa fiye da 80. Sannan kuma aka jajirce wajen yin sallah. Tun a garin nan masalatan da ake irin sallah nan ba su ƙwaya biyu ba a lokacin, har aka waye gari duk ƙasar nan yanzu babu inda ba a yi. Muna fata duka ladan waɗannan ayyukan alkhairi da ya haɗa, ya Allah, ka ci gaba da ingiza mishi wannan lada. Babu shakka, duk wani wanda ke yin sallah yanzu yake kwatanta irin ta Annabi a ƙasar nan tamu ta Arewa, to in Allah ya so, Malam Albani na da minna akan shi, insha Allah. Duk sanda ya irin sallar nan, muna fata Allah ya baiwa Malam Albani ladan da yake baiwa mutumin da ya sanna sunnatan hasana. To wannan kulawa da sallah, jama'a, al'amari ne matuƙar muhimmanci. Duba ka ga sallah, kamar yadda malamai suke cewa, saboda muhimmancinta, dukkanin saƙonnin wahayi, Jibril ne ya kawo cewa a yi tauhidi, shi ya kawo cewa a yi aikin haji, shi ya kawo bayani game da ainihin wato azumi da zakka da makamantansu da dukkanin ibadoji. Amma sallah sai zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce in tafi da kai sama, ka je ka anso wani saƙo mai muhimmanci kai da kanka. Aka je aka yi Isra'i kenan ko, tafiya cikin dare, sannan aka yi Mi'raji, hawa sama daga ainihin Baitul Maqdis a ƙasar Filistin. Sannan ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya yi wannan ganawa da Allah da suka yi, ya anso sallah da kanshi, ba saƙo ba. Wannan na nuna muhimmancin sallah da nuna cewa sallah tana gaba da komai. Sannan sauran ibadoji da ake lissafawa matsayin rukunnan musulunci, dukansu akwai halin da zaka tara wani musulmi baya yin su. Ma'ana, akwai musulmin da yanzu musuluncin ya ba shi damar kai ya azumi saboda tafiya ko rashin lafiya ko kuma abu makamancin haka. Akwai musulmin da musulunci ne ya ba shi damar kada ya yi zakka saboda talaka ne, ba shi da kuɗin da zai zakka. Akwai musulmin da musulunci ne ba shi damar ba sai ya je aikin hajji ba saboda bai da hali. Waɗannan ba su ne sauran rukunai ba: azumi, zakka, hajji ko sai kuma ita sallar bayan tauhidi. Kaga duka ukun nan suna da halayen da suke iya faɗuwa. Amma sallah fa, matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa, da mara lafiya da mai lafiya, da mazaunin gida da matafiyi, da wadatacce da talaka, kowa dole ya samu dama ya sallah. Babu buƙata wai baka samu dama ba. Babu yadda, babu halin da zaka kai ka ce wai baka samu dama yin sallah ba, ko ka yi kana ruku'u da sujuda yadda ake yi, ko ka yi da ima'i, ko ka yi da ishara da zuciya, ko ka yi a kwance ala junubin, ko ka yi a zaune, ko ta yaya ne sai an yi sallah, ba a fasa ta. Wannan shine abin da malai yake fitar mana game da wannan ainihin matsala ta farko, cewa muhimmancin sallah. Da haka ya jama'a, kamar yadda muka sha faɗa, malam Allah ya ji kanshi ya sha faɗa cewa wannan karatu ana yin shi ne domin a yi aiki da shi. Manufa a faɗa kuma a yi aiki, ba wai karantawa ba. Kowannen mai tsaya ya duba to what extent yake baiwa sallah muhimmanci, yau kanshi wato hukunci na adalci, kowa ya fi kowa sanin kanshi, sannan sai ya gyara.
Ya gyara inda ya ga cewa akwai kuskure, ko akwai gazawa, ko akwai sakaci, ko akwai ainihin wasa da ibada. Babu shakka dole ne mu gyara wannan. Dole ne mu ɗauki sallah da muhimmanci, domin ita ce darajar mu, ita ce kariyar mu, ita ce alfarman mu. Idan aka je gari da sunan jihadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan jira ne har lokacin sallah makusanci yayi. Ma'ana inda dare ne sai a jira lokacin asuba, in bayan hantsi ne sai a jira lokacin azhar. In za a ji kiran sallah a garin, da zarar an ji kiran sallah a wannan wuri, to shikenan mutanen garin sun tsira jininsu da dukiyarsu da 'ya'yansu da matansu. Ma'ana musulmai ne kenan. Ba za a fara tunanin komai ba sai an ji sallah kenan. Da zaran ba a ji suna sallah ba, to kafirai ne kenan. Tsakanin musulmi da tsakanin shirka da kafirci, manzo Allah sai ya ce mene? Tarkus sala. Wannan ita ce.